Yin ɗaha ne tintini. Inna alaika salamu ya Mahdi, shin yaushe ne bayyanar ka mai zamani?
Fidda ko?
Eh, Fidda Kabir, na wuni.
Lafiya lau. To, Malama Fidda, ina taya ki murna na samun aiki a wannan kamfani namu. Sakamakon a cikin ku 100 da wani abu da muka yi ma interview. Masha Allahu, kin samu nasara. Kin ci wannan interview. Mun ɗauke ki aiki a wannan kamfani a albashi ₦250,000.
Alhamdulillah.
A duk mako za ki iya zuwa mana aiki sau huɗu ne. Amma idan aka samu saɓanin wasu kwanaki wanda ba a zo ba, to akwai discount da za mu rage a cikin albashinki. Ƙa'idan kamfani ne wannan. Sannan abu na biyu, wani hanzari ba gudu ba. Kawai matsalar mu shine yanayin wannan shigan naki. Ba za mu iya aiki da ke na yanayin wannan shigan kaya ba. Muna da buƙatar za ki yi shiga ne irin na mutane, irin na al'umman da suke cuɗanya a cikin wannan al'ummar namu. Ba zai yiwu da wani shiga daban wanda ya saɓa da shigan wasu mutane majority ba. Tunda wuri namu ne na kowa da kowa na iya zuwa.
Yanzu dan Allah wannan shigar tawa menene aibi a cikinta? Kar ka manta fa, Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai girma yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna.
Kin ga wannan wurin namu wurin boko ne, ke ma boko kika karanta. Kuma aikin nan kin zo neman aiki ne don kin karanta boko, ba dai kin karanta karatu na gargajiya kika zo nan neman aiki ba. Inda don neman aiki za ki karatun gargajiya, islamiyya za ki ko makarantar allo ko wurin masu humusi da zakka. Wannan aikin da kika zo nema aiki ne boko kike muku nan wurin boko ne. Don haka wannan ayan ma da kika ja ni ban gane me ma'anarta ba. Dan ban ga abin da ya shafi aikin ki da wannan ayan da kika kawo min a nan ba. Dan bata ma shiga kunne ba ta shiga zuciya har in ma wani abin nan a kanta. Don haka wannan shine abin da na ga aiki da ke aka ba zan yi shi ba.
To bari in faɗa maka abin da wannan ayar take nufi. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa ya kai wannan annabi, ka umarci matanka da 'ya'yanka da kuma matan muminai gaba ɗaya da su lulluɓe jikinsu da manyan tufafi.
Wannan maganar da kike yi ana yi ne da matan kulle. Kin san matan kulle? Matan kulle da su ake wannan, ba irin ku da kuka karanta boko ba. Inda da ku ake yi to da ba kuma an ɗaura ku akan yadda za ku yi ba. Ana yi da matan kulle.
To gaskiya in dai ko haka ne, na zaɓi in bi umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala in kare mutuncina ta hanyar saka hijabi akan ₦250,000. Domin ₦250,000 bata isa ta tsaya ta kare ni a gaban Ubangijina ba.
To ke yarinya ce, 250,000 ta wuce in bata kare ki a gaban a ƙiyama ba za ta kare ki a nan duniyar da muke ciki. 250,000. To ni yanzu ban da lokacin da zan jayayya da ke. Bari in kira sakatariya, ƙila ita ta maki magana za ki fahimta don suna shiga irin wanda muke so, ita ma kuma mace ce. Kuma in kina taƙama da musulunci, ita ma musulma ce. Ina jin ƴar ma mai anguwa ne, ina sa ran haka. Kin ga ƙarshen musulunci kenan. Sakatariya! Sakatariya!
Ya ɗan Hassan ɗan Husaini ɗan Zahara.
Sakatariya, ga Malama Fidda nan. Ita ne wanda muka interview a kanta ta samu aiki a wannan kamfani ɗin. To na yi mata bayanin albashinta da ƙa'idan aikinmu. To akwai inda muka sami matsala da ita, shine na yanayi na shiga kenan. Ta kuma ce ta ba ta iya barin wannan shiga ba har da wasu hadisai da ta kawo. Ni kuma ban ma gane me take nufi ba. Amma na ce a bari in kira ki ma, na fahimci kamar ƴar mai anguwa ne. In kika yi magana ƙila za ta fahimce ki, za ku tattauna, saboda ni yanzu ban da lokaci. Akwai abin da zan je.
Sannu ku?
Yau sannu.
Fidda ku?
Eh, Fidda Kabir.
Ok. To ya kuka yi da ogan nawa?
Ya faɗa min cewa na samu nasarar samun wannan aikin. To amma kuma dai matsala ɗaya. Cewan ba za a ɗauke ni aiki da wannan shigar tawa ba. Ni kuma sai na faɗa mishi cewa in dai har sai na daina yin irin wannan shigar da na yi, to sai dai in haƙura da aikin.
To Fidda, ke ma in ban da abinki, aiki fa kika zo, aiki zaki. Ya zaki zo da shiga irin wannan? Shiga zaki irin wannan nawa yanda na yi, baki ganni ba ne yanda na zo aiki, kuma lafiya lau ina aiki na. Kin sako hijabi kina so ki aiki da shi sai ka ce zaki je islamiyya?
Maganar gaskiya ba zan iya yin irin wannan shigan taki ba. Ba zan iya sa kaya kamar yadda kika sa haka ba. Kuma ma idan kika duba ai haka baki suturta jikinki ba ma. Mahaifina kafin ya rasu Ya bar min wasiya da cewa duk rintsi da kuma duk wani irin yanayi da na tsinci kaina da in riƙe mutuncina ta hanyar saka cikakken hijabi. Sannan kuma kin ga ina son in cika umarnin mahaifina.
Gwara ke mahaifinki rasuwa yayi, ni yanda kike gani na mahaifina shahada yayi, ni ƴar shahidai ce.
Shahidi? 'Yar shahidi fa kika ce.
Ƙwarai kuwa.
To amma gaskiya in ko haka ne kin ci amanar mahaifinki.
Kamar ya na ci amana? Ni fa wannan aikin da kike gani ina yi, da shi nake taimakon ƴan uwana, nake taimakon ahalina.
Bai kamata a ce kuɗi ya ruɗe ki ba, ki canza shigarki zuwa irin wannan shigar da kika yi ba. Domin a wata addu'a wanda Imam Mahdi alaihi salam yayi yana cewa wa alan nisa'i bil haya'i wal iffa. Ya Ubangiji, ka sanya matan al'umma na su zama masu kunya da kuma kamun kai.
Ni ban ga wani abu a cikin shigana da zai nuna ban suturta jikina ba tunda ba yawo nake babu hijabi ba.
Kamar yadda Imam Mahdi alaihi salam a cikin addu'arsa ya magana akan kunya da kamun kai. To kin ga kuwa kunya da kamun kai yana a cikin hijabi ne. Duk wani abu da za ka yi in dai babu kunya da kamun kai, kin ga ya tashi kenan daga sunan shi na hijabi. Yanzu misali da a ce mahaifinki zai dawo ya tarar da ke a irin wannan shigar, a tunaninki zai ji daɗi? A tunaninki zai yi alfahari da ke? To amsar kuwa ita ce a'a. Yanzu ba gwara a ce mahaifinki ya dawo ya tarar da ke baki da abin da zaki ci ba akan ya dawo ya tarar da ke da irin wannan shigar?
Haka ne Fidda, maganarki gaskiya ne. Kafin mahaifina ya yi shahada bana yin shiga irin haka da kika ga na yi yanzu. Yanzu ma da kika ga na yi wannan shigan yanayi ne, babu yanda zan yi. Yanzu duniya haka za ki yi min? Yaushe mahaifina ya yi shahada da har zan dawo haka? Har zan zo ina alfahari da wannan shigan da har cikin raina bana nan, har cikin raina na san ba hijabi ba ne.
To shikenan, yanzu tunda kin yi nadama abu ne mai kyau. Dama Allah subhanahu wata'ala yana son mutane masu tuba da kuma nadama a gare shi, sannan kuma tuban taubatan nasuha. Kamar yadda ya zo a hadisi daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa ku zamo a gare mu ado, kada ku zamo a gare mu aibu.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na gode da tunatarwanki a gare ni. Kuma zan canza shigata ko da ace zan rasa aikina. To, ni ma insha Allahu na tuba, tuba taubatan nasuha.
Assalamu alaikum.
Insha Allahu ba zan ƙara irin wannan shigan ba.
Kuna nan har yanzu? Da fatan dai sakatare an kai ƙarshen wannan matsalar da ake tattaunawa.
An kai ƙarshe.
To masha Allah. To za ta fara zuwa aiki kenan?
Ni ma na yi nadama gaskiya yanzu. Da shiga irin tata zan fara zuwa aiki. In dai kuwa ba haka ba sai dai in haƙura da aikin.
Tabbas sakatariya sai dai za ki haƙura da aikin nan. Ba ma ita da bata fara ba, ko ke ne sai dai za ki haƙura da wannan aikin, sakatariya.
Yanzu menene ribanka? Menene zai zame maka abin alfahari idan ni da ita mun bar aiki? Yanzu kai ka zaɓi mu biyun mu ka rasa mu mu biyun akan ka bari mu riƙa zuwa da shiga irin ta hijabi? Ka gwammaci ka riƙa kallon mata babu hijabi waɗanda ba muharramanka ba? Haba mana, ka ji tsoron Allah. Sai ka ce ba musulmi ba, sai ka ce ba ɗan arewa ba, sai ka ce kuma ba bahaushe ba. Idan da zan baka shawara, da sai in ce kar ka bari kamfanin nan ya tsaya domin mun ƙi mu shiga irin wacce kake so. Ka bari mu sanya kammalallen hijabanmu domin mu yi aiki da kai a kamfanin nan. Bayan haka ma idan mun saka kammalallun hijabanmu, menene zai rage ka da shi a kamfanin nan?
Tabbas Malama Fidda, maganar ki abin nazari ne akan shi. Insha Allahu zan yi nazari akan wannan magana. Duk da ba ni ne ainihin oga mai kamfanin ba, amma zan yi iya ƙoƙari mu ga cewa a wannan kamfanin muna da mutane irin ku, ko ba don komai ba. Muna sa ran za mu ga riƙon amana da gaskiya. Tunda duk mutumin da yake jin bari ya bar wani abu don tsoron Ubangijin da ya halicce shi, to muna sa ran dukiyarmu da kayanmu na kamfanin za a iya killace shi don tsoron Ubangiji. Wannan ba wani abu ne. In Allah zan iya ƙoƙari na ga cewa daga ita har ke ba wanda bai aiki a wannan kamfanin ba. Sakatariya, ki ɗauki Malama Fidda, ki je ki nuna mata ofis ɗin da za ta fara aiki. Ni zan yi duk yadda za ta yi aiki. In Allah ya ba abin da zai faru. Na kuma gode da tattauna da yake da wannan zakakuran ma'aikaciya wanda za ta kawo mana ci gaba ta fannin ko da addini da wanda muke nema. Insha Allah. Malama Fidda, ina miki fatan alkhairi.
Ni ma na gode.
To insha Allah.
Inna alaika salamu ya